1 ga watan Mayu rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin tunawa da ma'aikata. Saboda muhimmancin wannan ranar shi ya sa majalisar ta ware a matsayin ranar hutun ma'aikata, kamar yadda aka saba. Gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago sun yi gagarumin taro a filin Murtala Square da ke garin Kaduna, inda suka gabatar da fareti da lakcoci. Taron ya samu halartar mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, tare da mataimakiyarsa Hajiya Hadiza Balarabe, maƙarraban gwamnatinsa, haɗe da sarakuna da kuma masu faɗa a ji da ma'aikatan gwamnati. Ma'aikata sun nuna farin cikinsu domin sun ce ba a taɓa biki kamar wannan ranar ba.
Tun da ake jihar Kaduna ba a taɓa ranar ma'aikata da ya burge irin yau ba. Akwai dalilai da yawa da yasa zan faɗa haka, amma ɗaya daga ciki, kaga har mai girma mataimakiyar gwamna da kwamishinoni sun zo sun shiga sun yi ma mai girma gwamna salute, ya karɓa. Ba a taɓa yin haka ba a jihar Kaduna. Taro ya kyau, mun ji daɗi. Dama muna gaya ma'aikata su samu natsuwa, duk da akwai haƙoƙin da wani na iya tunanin mai gaba samu ba, amma dai dama muna gaya ma'aikata yanzu fa gwamnan da muka samu daga cikinmu yake, comrade governor ne, kuma gashi yau ya tabbatar da haka. Kun gani duka ma'aikata ana murna, an zo an yi wannan abu cikin lafiya, an tashi lafiya. Kuma mun gode mai girma gwamna da ya mana wannan karamci, mun gode ma mataimakiyar gwamna, muna godiya ga kwamishinoni da zaɓaɓɓu Hausa na wanda gwamna ya naɗa a mukamai da suka zo suka taya mu wannan biki.
Matsalan ruwa a jihar Kaduna, kowa ya sani, matsaloli ne wanda ba su wuce guda biyar ba. Na farko shine aikin da mai girma gwamna da ya tafi na over renewal aka yi, wanda an cire pipe da yawan gaske, that is our distribution networks, an cire su daga kan tsari. Na biyu, issue na chemicals, domin duka ma'aikatan ruwa, matatan ruwa na jihar Kaduna, ba wani matatan ruwa wanda yake aiki kashi 10%. Saboda haka bayan da za a yi ga ƙarin al'umma ana samu a jihar Kaduna, wannan ruwan ya kashe musu kishi. Duk da mai girma gwamna ya yi ƙoƙari ya sai mana wani ɓangare na chemical din, ya sai mana alum, amma HH da sauran abubuwan nan ba a siya ba. Saboda haka kuma gashi an kori ma'aikata wanda suke da experience akan wannan aikin, wanda su ne meter readers, su ne plumbers namu da muke zuwa in ruwan ya lalace suke cirewa, suke gyarawa da sauransu. Yanzu na a district ba za ka samu plumber ko guda ɗaya ba. To saboda haka mu gidan ruwa muna buƙatar ma'aikaci, ko da wanda bai taɓa zuwa makaranta ba, muna buƙatar shi a gidan ruwa, domin muna da desilters, muna da gasu nan dai da yawan gaske.
Muna ma Allah godiya da ya sake maimaita mana wannan rana. Muna ƙara roƙon Allah ya ƙara maimaita mana wannan rana. Sannan muna kira da gwamnati da sassauta ma ma'aikata da mutanen gari a haƙoƙi na rayuwa kamar wuta, ruwa da tsaro. Muna roƙon gwamnati da kuma tabbatar da an sa doka na mafi ƙarancin ma'aikata kafin wannan wata ya ƙare. Muna roƙon gwamnati da ta jiha da ta ƙananan hukumomi da ta tarayya da kamfanoni masu zaman kansu da su ma su yi ƙoƙari idan an sa wannan kuɗi na doka, su yi ƙoƙari su ƙara ƙaimi don su iya biyan waɗannan kuɗaɗe.
Wannan karan ga gwamna, kwamishinoni, mataimakansa, mataimakiyarsa ta zo, shi kanshi ya zo, shugabannin ma'aikata duk sun zo, kowa da kowa a cikin cabinet ɗin shi sun halarci wannan biki na yau. Kaga ya nuna cewa shi zai da ma'aikata ko kuma yana yi da ma'aikata kuma zai tafi tare da ma'aikata, ba kamar yadda sauran gwamnoni da sauran hukumomi da suka gabata ba.
Wannan hutun ya zo ƙasa da 'yan awanni da gwamnatin tarayya ta yi ƙarin albashi ga ma'aikata tsakanin kashi 25 da 35 ga wasu rukunai shida na ma'aikatu da ke ƙarƙashin tsarin bai ɗaya. Kuma ƙarin ya haɗa da 'yan fansho, wanda ya fara da kashi 20 zuwa 28. Sa'annan gwamnatin tarayya ta ce wannan ba ya cikin tattaunawar da suke yi da ƙungiyoyin 'yan ƙwadago, wanda ƙungiyoyin NLC da TUC suka tsaya kai da fata a kan Naira 615,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi.
Eh to, ba mu iya samun na dama ma, balanta za mu samu tsari da ake magana. In gwamnati ba ta shigo cikin al'amuran mu ba, yanda za mu yi mu je biya. Na daɗin ma mun kasa biya, balantana a ce an yi ƙarin albashi. Dole dole mu kasuwar ba za mu iya yi ba, dole sai gwamnati ta shigo cikin al'amuran mu.
Ya kake ganin tsadar rayuwa da ma'aikata da al'umma ke ciki?
A tsadar rayuwa wani abu ne da ya zamanto na bakin bature global world. Wani abu ne da ya shafi duniya gaba ɗaya. Amma yanayin yadda mu muke fuskanta yanzu, a 'yan kwanakin baya cewa gwamnati ta yi hoɓɓasar rage mai a nan ƙasar. Dalilin haka mutane da masu gidajen man sai suka rurrufe.
Ga mai ɗin da abubuwa za amma ba sa su ba da, saboda an ce za a rage farashi. Amma da yau an ce an ƙara farashi ne, ku da kuke gidan man za a ja gate a rufe.
Kuna ganin wani albashi a ƙara ma'aikata zai kashe musu kishin da ya damu su?
Eh, zai kashe kishi idan an yi shi tsakani da Allah. Kuma idan gwamnati ta zo ta aiwatar da wasu abubuwa wanda zai taimaki ma'aikata, kamar samar da wutar lantarki, samar da ruwan sha mai kyau a ɗan sauƙi, a rage kuɗaɗen wutan, a rage kuɗaɗen man fetur saboda a sauƙa kuɗaɗen sufuri a Najeriya da su kuɗaɗen kayayyakin masarufi. Idan gwamnati ta kawo wannan, ina fata ina kuma gani idan an sauƙa waɗannan kayayyaki, to komai zai mana daidai.
In ka ce ma'aikatan gidan ruwa suna bin albashi, wannan na sani. Yawa su ma kuma ka gansu yau sun zo sun yi fareti, kuma mai girma gwamna kwanaki sun je har gidan shi sun gabatar da koke, kuma ya saurare su. Ana nan ana shirye-shirye da za a zo a biya su hakkinsu. Amma ruwa na san suna badawa, sai dai dama ruwa a yadda ake bada shi kowa ya sani, kamar yadda wutar lantarki take, kana ma biya ina ga wutan. Ruwan ma ana yi biya ana samu. Wasu wuraren kuma duk pipe ɗinsu aikin nan da aka yi na buɗe hanyoyi ya lalata, ba sa samun ruwa, amma ba wai don wani ne bai so ya ba su ruwa.
Hausawa na cewa dan an yi ciwo an warke baya baiwa mutuwa haushi. Ƙarshen rahoton kenan. Maryam Khalid, Dimokuraɗiyya TV.